DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Muawiya Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku zango na uku cikin shirye-shiryen da muka saba gabatar maku a kowace rana daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta ta Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanan hulɗar DW. To bayan an sha labaran duniya, a cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya gwamnatin ƙasar ce ta kashe naira miliyan 330,000 a shekarar bana a wani mataki na yaƙi da talauci. A jamhuriyar Nijar, hukumomin birnin Tawa sun ɗauki matakin rushe shagunan 'yan kasuwar da ke tsakiyar gari. To kuwa 'yan kasuwar suka ji dangane da wannan mataki?
Akwai waɗanda su san inda za su, kuma wasu gaskiya yanzu da sun tashi maharin ma yawanci gaskiya kare su kenan.
To matsala ko mun tashi mu yanzu ina wurin da an ka bamu.
Ƙasar Sin na ci gaba da samar da makarantun koyon yarenta a ƙasashen Afirka. Akwai mu da wasu ƙarin rahotannin, amma yanzu bari in miƙa ku ga Abdullahi Mamman Ahmadu da zai gabatar maku da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya baiwa Hamas wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 da ta amince da sabon daftarin da ya gabatar na zaman lafiya a zirin Gaza. Jakadan Afirka ta Kudu ya rasu kuma an tsinci gawarsa a ƙarƙashin wani otel da ke birnin Paris. An yankewa tsohon shugaban ƙasar Congo Demokaradiyya hukuncin ɗaurin rai da rai a bayan idansa. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza na da wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 a wannan mako domin ba shi cikakkiyar amsa kan matakin da za ta ɗauka game da daftarin da ya gabatar na shirin tsagaita buɗe wuta. Ta amma kuma sai dai shugaban na Amurka ya yi barazanar abin da ka iya biyowa baya idan har ƙungiyar ta wato ta ƙi amincewa da sabon daftarin, wanda nan take ya tanadi tsagaita buɗe wuta da kuma wasu muhimman fannoni, ciki har da na shigar da kayayyakin agaji a yankin Gazar.
We're going to do about 3 or 4 days. We'll see how it is. All of the Arab countries.
Ya ce za mu jira nan da kwanaki 3 zuwa 4, za mu ga yadda abin zai kasance. Ɗaukasin ƙasashen Larabawa sun amince, kuma haka ƙasashen Musulmai ma sun yi na'am da wannan daftari, har ma da Isra'ila ta amince. Muna jiran matakin da Hamas za ta ɗauka. A takaitaccen jawabinsa ga manema labarai a ɗazu, shugaban na Amurka ya ce idan har Hamas ta yi fatali da shi, to ba makawa wani abu maras daɗi zai iya biyowa baya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shirye take da ta shigar da kayayyakin jinƙai a yankin Gaza idan har daftarin shugaba Donald Trump da ya gabatar wa Hamas da Isra'ila ya soma aiki. Sabon daftarin dai ya tanadi cewar za a shigar da kayayyakin jinƙai ne nan take a Gaza da zarar ɓangarorin biyu sun yi na'am da yarjejeniyar. Kana za a yi shirin ne a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji irin su Red Cross. A watan jiya, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta zargi barkewar yunwa a sassan Gaza, tana mai cewar Isra'ila ta ƙi buɗa duk wata kafa da za ta sa a shigar da kayayyakin jinƙai ga mabukata, musamman ma mata da ƙananan yara.
It's important that we get that ceasefire and then we get aid flowing in, not only to prevent.
Mai magana da yawun hukumar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF kenan, Ricardo Pires, ke cewa abin da ya fi muhimmanci a yanzu a gaggawa shine na tsagaita buɗe wuta, sannan a fara shigar da kayayyakin agaji a cikin hanzari, ba wai kawai don hana yunwa da ke ƙara yaɗuwa daga arewaci zuwa kudanci ba, a har ma na ganin yara da iyalansu sun samu mafaka, ganin yadda hunturu ke karatowa da kuma yaran na fama da cutuka. An samu gawar jakadan Afirka ta Kudu a Faransa, Nathi Matwiwa, wato Matwiwa, a ƙasan wani otel da ke birnin Paris a wannan Talata. Ofishin mai gabatar da ƙara a birnin Paris ya sanar da cewa za a gudanar da bincike bayan samun gawar, wacce tun daga farko mai ɗakinsa ta sanar da hukumomin tsaro cewa mijinta ya ɓatan dabo. Ana hasashen mamacin ya sako kansa ne daga bene otel ɗin mai hawa 22, gana an ga yadda aka ɓalle tagar ɗakin da ya haya a cikin otel ɗin daga bisani, amma kuma ya zuwa yanzu bincike ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wasu rahotanni na cewa jakada Matswiwa mai shekaru 58 a duniya na fama ne da tsananin damuwa.
wanda ake zargin cewa hakan ne ma ya yi musabbabin shigarsa wannan mawuyacin hali. Matiwa ya kasance tsohon ɗan gwagwarmayar yaƙin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu, kuma na wato ya riƙe mukamai ciki har da wato ya riƙe mukamai a cikin gwamnatin Jacob Zuma a matsayinsa na kusa da shi a shekarar 2014 zuwa 2019 da kuma wani mukami a shekarar 2023 kafin a naɗa shi a matsayin jakada a ƙasar Faransa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotu ta musamman a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila hukuncin ɗaurin rai da rai a wannan Talata. An yanke hukuncin ne ga Joseph Kabila ba tare da ya halarci zaman kotun ba, kazalika ba tare da hukumomi sun ce ko ƙala game da inda yake ba a halin yanzu. Ana zargin Mr. Kabila da ya mulkin ƙasar Congo daga shekarar 2001 zuwa 2019 da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar haddasawa ƙasar hatsaniya ta 'yan tawaye. Kabila mai shekaru 54 a duniya ya jima ba tare da jin ɗuriyarsa ba, amma kuma sai dai a baya-bayan nan an hango shi a wani yanki na gabashin Congo, yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda. Rahotanni daga ƙasar Cote d'Ivoire sun ce hukumomi a ƙasar sun kama wasu jigajigan 'yan adawa biyu kusoshi a jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo bisa zargin su da yunkurin tayar da zaune tsaye a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. Tuni ma dai lauyan da ke kare 'yan siyasar na jam'iyyar PPCAI mai adawa ya tabbatar da wato tisa su a gidan yari bayan alkali ya saurare su bisa tuhumar yi wa kotu tsarin mulki karan tsaye. Kamun fitattun 'yan hamayyar na zuwa ne kwanaki gabanin buɗe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da ake shirin gudanarwa a watan gobe. Sai dai kuma jam'iyyun adawa da suka hada da ta tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo wato PDCE wato ta tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da kuma jam'iyyar PDCI ta Tidjane Thiam sun buƙaci magoya bayan su da su gudanar da zanga-zanga a wannan Asabar da nufin tabbatar da adalci a zaɓen da ke tafe. To ƙarshen labaran duniya kenan ma ya gare ka.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yanzu za ku ji cewar a jamhuriyar Nijar al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyi bayan da gwamnati ta ɗage ranar komawar 'yan makarantun boko. A fagen shirye-shirye muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da kuma ciniki da masana'antu. Daga bisani za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka bayyana kan rahotannin da muka gabatar maku. Amma yanzu bari mu soma da jigon rahotanninmu da zai mayar da hankali dangane da batun karuwar matsin tattalin arziki a Najeriya. A yayin da ake kallon karuwar matsin tattalin arziki a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ta kashe mafi yawan kuɗaɗen rage fatara a arewacin ƙasar daga cikin naira miliyan 330,000 da ƙasar ta ce ta kashe a shekarar bana wajen rage raɗaɗin na talauci. Kaso 78 a cikin ɗari na kuɗaɗen sun tafi ne zuwa ga al'ummar arewacin ƙasar. Arewacin tarayyar Najeriya dai ana masa kallon ya fi zama kan gaba cikin talauci sakamakon karuwar rashin tsaro tsakanin al'ummar yankin. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kama daga Sokoto, inda kaso 91 cikin ɗari na al'ummarta ke rayuwa ta rabbana ka wadata mu, ya zuwa Jigawa mai kaso 83 da mata Zamfara da ke bai mata da yi. Sashen arewacin tarayyar Najeriya yana sahun gaba cikin batun talauci a ɗaukacin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma Abuja da tashar ta kashe naira miliyan 330,000 da nufin tallafawa talakawa na ƙasar da yi. Ta ce ta lau gani cikin sashen na arewa a shekarar bana. Kuma sashen na arewa ne dai a faɗar ministan kuɗin ƙasar ya fi samun moriya ƙoƙari na yaƙin talaucin, inda ya tashi da kaso 78 cikin ɗari na kuɗaɗen da Abuja ta raba tsakanin talakawa. Sabuwar ƙididdigar da ke zuwa a yayin da arewan ke ta ƙoƙarin neman mafitar halin babun da yi na ɗauka ta hankalin 'yan boko da shugabannin yankin yanzu haka. Aminu Abdulsalam dai na zama mataimaki na gwamnan jihar Kano, jiha mafi yawa ɗaukacin sashen na arewa.
Sai su fito da alƙalman su gaya duniya yadda suke da yadda aka ba da abin. Amma dai ba shakka tallafi na inganta rayuwa a ce kashi 78 cikin 100 da aka bayar a Najeriya a arewa aka ba da shi, Ba ni da alƙaliman, ba zan iya musanta wannan kai tsaye ba, amma ban ga wani abin da ya alamta min haka ba.
Gwamnatin jihar Kano bata karɓi kuɗi cikin biliyan 330 da gwamnatin tarayya take talawa a Najeriya domin rage tallafi ba.
Ai karɓar kuɗi daban, ana magana kashi 78 cikin 100. To ko dan an ce an karɓi dubu miliyan 300 ko biliyan 300, in ma ne naira 50 aka baka a ciki ba karɓa ba ka karɓa. So magana ake ta kashi 78, ba cewa ne kwata-kwata ba a yi ba ko ba a yi. Amma dai ban ga wani abu na kashi 78 cikin 100 ba.
Ƙoƙari na yaƙi da talauci ko kuma neman ɗauka ta hankali a siyasa. Rikicin na talauci ne da ake ta'allakawa da zama na kan gaba cikin rashin tsaro da kuma bayan yankin yanzu. Kuma sashen na arewa kuma a tunanin Alhaji Salisu Muhammad da ke zama mataimakin babban daraktan ƙungiyar kula da cigaban arewacin tarayyar Najeriya ta Northern Elders Forum na kallon wariya cikin ƙasar a halin yanzu.
Kana kallo project ƙwaya ɗaya aka yi a Lagos, tiriliyan 15 aka kashe masa. Project ƙwaya ɗaya na gina titi daga Lagos zuwa Calabar. So mu namu na arewa bukatunmu sun fi gina titi. So magana ake ta trillions. Arewa ce ta kawo mulkin Tinubu, saboda haka muna sake jaddadawa cewa shine uban tafiyar nan. Duk yanda za a yi arewa so ake a yi mata adalci. A yi wa kowa adalci a Najeriya. Duk ɗan Najeriya, ba wai mu nan mutanen arewa muka ce ba, a'a. Amma kada mu kuma a zo a tauye mana namu hakki.
Kuna gani kamar wato ana nuna fifiko kenan.
A bayyane yake ai.
Karatun bola cikin labo na dukiya ko kuma korafi da bashi da hujja. Sashen arewacin tarayyar Najeriya ba shi buƙatar rabon kuɗi hannun talakawansa. A tunanin Ahmed Rabiu da ke zama shugaban cibiyar haɓaka kasuwancin arewacin tarayyar Najeriya.
Abin da arewa take buƙata a tabbatar da tsaronta, a saita al'amarin nan na wutar lantarki, na tituna, na kai kawo, na irin al'amuran da ake buƙata a gurin gwamnati. Ana so ta ba da ta amince da wani abu, ta amince ba da ɓata lokaci ba. Mutane ba sa buƙatar a riƙa ba su kuɗi a hannu, a ce za a raba 5,000 5,000, 10,000 10,000. Wannan duk magana ce ta yaudara.
Wani taron masu takama da Boko Arewan da yi na can na kallon hanyoyin fitar miliyoyin al'umma yankin cikin ruwan na talauci da ke ta ƙoƙarin neman haɗe su. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a kan wannan batu ɗazu-ɗazu nan na tuntuɓi Farfesa Tukur Garba Bukkuyum, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da ke Najeriya. Kuma na soma ne da tambayar sa ko menene yake ganin ya kamata a yi wajen inganta rayuwar talaka a Najeriya?
Babban abin da talaka yanzu ke so na Najeriya, musamman nuna arewa, wanda za a yantar da shi da ƙangin da yake ciki na talauci, bai wuce tsaro ba. Talakan Najeriya musamman na arewa ba cimakwace ba ne. Mun sani iyaye da kakanni mutanenmu manoma ne, makiwata ne, sannan kuma 'yan kasuwa ne. So amma yanzu an hana ka kasuwancin, an hana ka noman, ka je gona a kame ka, ka bi hanya zuwa kasuwanci a kame, ana zargin kamar dabba. Ka yi kiwon a biyo ka har gida a kashe ko a ɗauki abin gaba gare ka a yi ma walakanci, a iyalin ka walakanci.
To Farfesa, gashi kamar su gwamnatocin nan suna ta ƙaddamar da shirye-shirye na sauƙaƙe wa talaka wahalhalu, amma kuma ana cewa ba a ganin komai a ƙasa. Kamar ba kwa ganin irin waɗannan ayyuka da su gwamnatoci suke cewa suna yi?
Ko an ba mutum kuɗi, ɗan kuɗi 20,000, 50,000, 30,000, kwana nawa za su yi mashi? Ai abin da ake so ga al'umma, abin da hanyar da za a yi ma ka nemi na kanka, ba wai a mai da kai mabaraci ba. Ya yi kasuwancin shi cikin aminci, ya yi noma shi cikin aminci, ya yi kiwon shi cikin aminci, ya shigo gari, ya shiga daji lafiya lau. Wannan shi ai yanayi na gari wanda talaka ke buƙata. Ba waɗannan kuɗin da za a ringa 10,000, 20,000, 30,000 ba. Wannan ba da za a yi su hidda talaka daga ƙangin talauci. Shirme ne kawai.
Wasu na cewa kudancin ƙasar mutanensu sun fi gani a ƙasa idan an ka kwatanta da wato arewacin ƙasa ta fuskar ayyukan ci gaba da taimakawa ma al'ummomi. Kamar ku kuna ganin haka nan?
Haka ne, dole. Ai can su suna da kishin al'umma su ne. Duk wanda ya samu wani mukami cikin gwamnati, shi ba kai ne yake tunani ba, al'umma ce, mutanen garin su, mutanen jihar shi, su ne a cikin rayuwar shi. Don ya san idan bai yi masu koyon ba ya koma, irin walakancin da zai riska ga al'ummar shi. Amma mu namu ɗan siyasan mu na arewa, kawunan su ne kawai suke siyasa, ba ruwansu da al'umma, saboda su can suna da kishi. Sannan al'umma su sun ciwon kansu, sun san kansu, in ba ka yi masu koyon ba ka dawo ka shiga uku.
Saboda ilimin da a gare su.
Farfesa, wasu na zargin gwamnatoci da 'yan siyasa suna fifita muradunsu idan aka kwatanta da muradun talakawan da suke mulki. Kamar ban sani ba, ku masana tattalin arzikin ƙasa, ko kun san da wannan?
A wannan ɓangare ne yake cewa 'yan siyasa mu kawai abin da aka rayuwarsu kawai su nasu muradi, ba na waɗanda na zaɓe su ba. Ba su mu suka wakilta ba, kawunan su kawai suka wakilta. Da mun zaɓe mun ƙarin shi kenan.
To amma farfesa, ana ganin shirye-shirye na raba takin zamani da ababen hawa da suke yi haka ga talakawa kuma a bayyane.
Ko takin sanda za a raba shi ɗin, ai ba lokacin da ya kamata a raba shi aka da don ɗaya ka talaka ya amfana. Da faɗuwar damana a daidai a raba shi. Yanzu ana girbin abin noma da sauransu, ta ba talaka taki yanzu ba gare su zai koma takin.
Farfesa, a matsayinka na masanin tattalin arzikin ƙasa, ta wace hanya kake ganin talaka zai samu sa'ida a Najeriya, musamman arewacin ƙasa?
Kawai talaka ya koma ga Allah. Koyo shi cikin talauci, duk da an kama indomi da omo da atamfa, shi kenan, dole ya bi yadda suke so.
Tattaunawar da muka yi ɗazu-ɗazun nan da Farfesa Tukur Garba Bukkuyum, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da ke Najeriya. Kuma da haka muka kammala jigon rahotannin da muka maku tanadi a wannan maraice. Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda bayan babban birnin Yamai da hukumomin birnin suka ɗau matakin rushe wasu muhallan da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. A birnin Tawa hukumomin ma sun ɗau irin wannan matakin na rushe shagunan 'yan kasuwar da ke tsakiyar gari, wanda kuma ko shakka babu matakin ana ganin zai durƙusar da dama daga cikin wasu 'yan kasuwa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministan tsare-tsaren birane ke wata ziyara a jihar Tawan. Daga Tawa ga rahoton da Isuhu Mamman ya aiko mana.
Baya ga babban birnin Yamai inda ake ci gaba da rushe wasu gidajen da aka gina ba bisa ka'ida ba, matakin ya zo a nan Tawa inda hukumomin da'irar suka kaddamar da makamancinsa ga shagunan 'yan kasuwa, musamman na kan titunan da ke liƙe ga ma'aikatan gwamnati, bisa ga dokokin tsarin birane, a cewar Sahabi Musa, shugaban da'irar Tawa.
Wanga rusau da mun fara cewa mun ka duk waɗanda da shaguna kewayoyin lakwal da sauran ma'aikatan ne za mu tada su. Na farko, akwai wata doka ta ƙasa wadda ta ce dole a latilas su ma'aikatan nan ya kamata a kula da rayuwarsu ta daidai hilin da suke aiki. Na biyu, mun iske wata doka da an ka ɗauka nan ga da shi tsohon magajin gari ya ɗauka bisa ga zancen hana kawa waɗannan shaguna kewayoyin lakwal da sauran ma'aikatan ne. To kuma bayan shi nan cikin garin Tawa hanyoyin ba wani babban haɗi gare su ba.
To su 'yan kasuwar suna da labarin wannan matakin da kuka ɗauka?
Suna da labari. Kowa ya san da lalle wannan wurin ta dashi. Kuma su waɗanda masu shagunan takardar da mun ka ba su, bisa gare ta mun rubuta mun ce musu ba mu ce ku tai ku gini ba, babu gini ce.
Babu shakka matakin na rusau ya jefa dubban 'yan kasuwar garin da lamarin ya shafa cikin halin ni'yasu, kamar yadda waɗannan mutanen da na tarda suna hudda kaya a shagunan suke cewa.
Ga shi dai yanzu dai mun fara rarrage kayan muna kai su wani wuri. Akwai waɗanda su san inda za su, kuma wasu gaskiya yanzu da sun tashi maharin ma yawanci gaskiya kare su kenan.
Ko mun tashi mu yanzu ina wurin da an ka bamu? In ma dai an bamu wuri, to ina na ya kamata a ci? To kaga na so ai da talaka.
Ba a cewa an tasa mutane da wuri alhalin kowa ba su wurin da su zama ba, wanda kowa san da shaguna cikin garin Tawa wuya gare su.
Ayar tambayar da 'yan kasuwar ke azawa kansu ita ce ta ina makomar kasuwancin su, to amma ga hukuma babu wani gurin da aka keɓe musu a yanzu, face babbar kasuwar da aka gina irin ta zamani, in ji magajin garin na Tawa.
To, ga yanzu dai inda muke da wuri cikin babbar kasuwa, in kuna tunani watan baya an yi rijejeniya da 'yan kasuwa an masakar da farashin hayan shaguna. Kenan can ba mai sai ka ta kai gini ba.
Ga shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa wannan aikin na kama da aika-aika, duk da cewar idan bera da sata to ita ma daudawar da nata laifin, in ji Alhaji Malik Sale Abira, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa na jihar Tawa.
Mu meri ne ka azama lanhi babba mai mutanen mu na da laifi. To sai abin ga ayi shi dai su ayi shi wanga na uku ya kamata mutane abin shi zai mai musu darasi. Mai ita hukuma kanta kun sa an tada wanga abu dan mito kuma wasu za su dawowa su bara hukuma ke ta gaba da ke ta ga rosha. To mutanen mu sun fara gina ke meri baki sa idanu ina mutanen ki.
To amma kuma ai ita hukumar ta ba su damar koma cikin kasuwa ko?
Duk wangan rusau da za a yi a ce mutane su koma kasuwa, mutane ba su koma kasuwa. Lokacin cikar ta ya zo baka iya hana ta cika ba, baka iya hana ta gasa cika ba. Sai ta yi tsada kuma yanzu an karya ma farashi, mutane guda guda suna gane su koma. Wannan abu mu Ya zama muna bakin ciki, kuma mu bakin ciki wanga abu da ke faruwa. Wallahi ba mu ji daɗin shi ba. Daga wanga lokaci wallahi duk markin da zai sake zawa shi auna wuraren nan, to sai ya gamu da hushin mu, da wallahi ba mu yarda. Kullum ana sa mutanen mu asara.
To amma kuma hukumomin da'irar sun ce suna nan suna nazarin buɗe wata kasuwa da za ta ba da dama ga 'yan kasuwar a wasu guraren da su ci gaba da kasuwancinsu. Wannan dai shine karo na uku na rusau a garin a shekara 2003 a yayin ziyarar Jacques Chirac, tsohon shugaban ƙasar Faransa da ya kawo a Tawa, an rushe gine-ginen shagunan jama'a, da kuma a shekara 2017 a yayin sallar 18 ga watan Disamba, sai kuma a yanzu a shekara 2025. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi bayan da gwamnati ta ɗage ranar komawar 'yan makarantun boko har sai nan da makonni 2 zuwa ranar 15 ga watan Oktoba a maimakon 1 ga watan Oktoba. Daga Damagaram wakilin Larwanu Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton wanda ya soma da jin ra'ayoyin wasu mutanen.
A al'ada kwana 20 da wata guda za ga ana kawo kayayyakin aiki, har zuwa 15, 28 da tara babu kayan aiki. Mun san dama ba a shirya ba.
Kusan da aka sa ta can ma ta Premier October ba a shawarci ƙungiyoyin kwadago ba. Inda an shawarce mu da akwai ra'ayikan da za mu ba da.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin malaman makarantun boko kenan game da matakin gwamnatin ƙasar na ɗage ranar komawar ɗaliban bakin azuzuwansu daga 1 da watan Oktoba zuwa 15 da watan na Oktoba. A cewar Kulbali Abdulrahman na ƙungiyar Sanan, tuni suka sa na mujiya.
Kusan da aka sa ta can ma ta Premier October ba a shawarci ƙungiyoyin kwadago ba. Inda an shawarce mu da akwai ra'ayikan da za mu ba da na gaskiyar lamarin da akwai a daji, watakila a hankulo da su. Mu har ma ban mun kare maganar shirye-shirye na jiha, kuma gwamnati hoto kwatsamta ce a an ɗage ta da sati 2. Muka ce walillahi alhamdu, suke kiɗin su suke rawar su. Mu dai abin da ke gaban mu an ce a kammala kwal zuwa zami. Me kai haka nan muke fata a sa mu a cikin hakkin mu. Malaman kwantaragi da ke da albashi na wata 2 a biya su. Wanda suke da na wata guda a biya su, sai a kama lakwal salim alim. Tunda malamin da ba a bashi ba albashi, da wannan kuɗin zai yi kuɗin mota, zai yi kuɗin mai, ya koma wurin aikin shi. Kenan da ko an ce a kama ta a goban, zaka ga wasu kin sun je, amma wasu da wuya su je a gobe sai lokacin da aka yi biya. Satin 2 da rabi za a kama lakwal ko ina da ake tsammani.
Adamu Gajere Mamman Sani shine shugaban ƙungiyar EDTN.
Gwamnati tana forman malaman makarantu, promotion na ce ma ta kai biyar, wanda yau suna nan a suna jira. Shekara kusan 5 ba ɗauki ba malaman makarantu. Tunda an kashe wani yankin babu mushan. Ina ya kamata wannan gwamnati ta sa himma, ko da bata ɗauke su ba, a dan ɗauki ɗan kaɗan kaɗan a samu a cikin wannan guraben. Tunda a doka ɗan ƙauye da ɗan maraya ɗaya ne. Yanda aka ba ɗan maraya ilimin wannan, ya kamata ɗan ƙauye a bashi. Gwamnatin ta ji mu ta yi rikirtar malaman makarantu.
To sai dai ba tare da an yi tuya an manta da albasa ba, ɗalibai da ke zaman na gaba-gaba a wannan tafiya. Matakin ɗagewar ta bakin sakataren ƙungiyar Muntaka Buhari Ma'azu.
Daga koma makaranta na ɗalibai da gwamnati ta yi, da za a nemi mu shawara, mu za mu fara sawa daga shi, saboda zai ba mu dama mu ɗalibai da uwayenmu, makarantun da muke shiga dama na gyara su, saboda yanzu kuwa ɗauka makarantun na gwamnati da na biya sun zama kamar gonakai. Wannan lokacin da aka ɗauka na koma makaranta gobe dama ya mana karanci. Matsayin mu na shugabannin ɗalibai gabaki ɗaya na jihar Damagaram, mu wannan abin mun shinshina ma gwamnati akan shi, mu samu mu yi shiri mai kyau don mu shiga mu kama karatunmu cikin lahiya da kwanciyar hankali.
To amma ga iyayen yara ta bakin Shaibu Ilu daga makarantar share fagen zuwa jami'a ta Lise Ahmadu Kuran Daga, kowa da abin da ya cinye masa tuwo a ƙwarya.
Mu yanzu kukanmu ɗaya, a wa Allah a wa annabi. Gaba da kaga 'yan muwa a kai da retar. Kaga shi ya kama 'yan seri day problem, aka kasa kare masu program, kuma aka kama su sijan da basu taba gani ba. Ba mu fatan haka nan ta sake samuwa. Za mu bi sau da gora. In program kake yi, sai mun ga daga program kinka na farin sai mun ga na ƙarshe. Ba mu ja da baya kan alƙawalin da muka ɗauka. Ko yanzu aka ce yara su koma a shirye suke.
Daga malaman makarantun boko kan zuwa ɗalibai da ma iyayen yara, sun gamsu da hujjojin gwamnatin na jakuɗa ranar komawar ta bana. Sai dai suna fatan a shafe matsalolin da aka gano da su ba tare da an aza a kai ba. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai mu dawo nan gida Jamus, inda gwamnatin Jamus ɗin ta canza matsayinta kan goyon baya ko aka san haka da take baiwa ƙasar Isra'ila a cikin watanni 24 da suka gabata. Da farko dai ta baiwa Isra'ila cikakken goyon baya, Yayin da ta fara kai farmaki a Gaza domin mayar da martani ga harin ta'addanci da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Amma ci gaba da gwabza faɗa shekaru 2 bayan fara yaƙi da kuma amincewa da ƙasar Falasɗinu da wasu ƙasashen Turai suka yi, ya sanya Jamus canza kamun ludayinta game da Isra'ila. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa muna.
Ana gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da yaƙin da ke ci gaba da gudana a zirin Gaza a kusan duk ƙarshen mako kuma a birane daban-daban na Jamus. Mutane da yawa na goyon bayan al'ummar Gaza tare da yin kira ga gwamnatin Jamus da ta amince da Falasɗinu a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuma wasu na kira da a saka mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma goyon bayan 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta daga harin abokan gaba. Rundunar 'yan sandan Jamus ta bayyana cewa a babban birnin ƙasar kawai an yi zanga-zanga 700 a cikin shekaru 2n da suka wuce. Amma dai adadin gangamin goyon bayan Falasɗinawa ya zarta na goyon bayan Isra'ila. A ɗaya hannun kuma, a yayin da Isra'ila ke ci gaba da gwabzawa da ƙungiyar Hamas, yawan aikata laifukan nuna kyamar Yahudawa ya ƙaru a Jamus, a cewar ma'aikatar cikin gida. A wajen liyafar bikin cika shekaru 75 da kafa Majalisar Koli ta Yahudawa a Jamus, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya tsokaci akan wannan batu.
Antisemitismus war nie weg aus Deutschland.
Ya ce kyamar Yahudawa bata taɓa gucewa ba daga Jamus, amma tun bayan harin ta'addanci da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, laifin ya daɗa ƙamari a kusan kowace rana. A buɗe ma dai ake aikata shi kuma ya tsananta. Ina so in gaya muku cewa wannan lamari na damun mu kuma tana sa mu jin kunya.
Und wie sehr uns das beschämt.
Bayan ma dai ga hali na jin kunya, da alama hotuna da bidiyoyin barna da ke fitowa daga zirin Gaza na tasiri kan shugaban gwamnatin Jamus. Ko da a watan Agustan bara, Merz ya dakatar da baiwa Isra'ila makamai da za ta yi amfani da su kai tsaye a yaƙin da take da Hamas. Sai dai jam'iyyarsa ta masu ra'ayin mazan jiya ta CDU ta caccake shi kan wannan mataki da ya ɗauka. Saboda haka ne a wata hira da ya da gidan talabijin, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi ƙoƙarin kare kansa.
Und Solidarität mit Israel bedeutet nicht, dass wir jede Entscheidung.
Ya ce haɗin kai da Isra'ila ba yana nufin ɗaukar duk shawarwarin da gwamnatin Isra'ila za ta yanke a matsayin abu mai kyau ba, kuma ba yana nufin mun goyi baya ba, game da ba da tallafin soje ta hanyar bayar da makamai ba.
Unterstützung durch Waffen.
Gwamnatin ta Jamus na da dangantaka ta musamman da gwamnatin Isra'ila, kuma bayan kisan kiyashi da aka yi wa Yahudawa, 'yan siyasar Jamus suna kare alhakin wanzuwar Isra'ila a matsayin ƙasa da kuma tsaronta a matsayin wata muhimmiyar manufa ga ƙasarsu. Jamus ta yi watsi da takunkumin haɗin gwiwa da ƙungiyar tarayyar Turai ta ƙaƙaba wa Isra'ila, sannan Faransa da sauran ƙasashen EU da dama sun amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Sai dai Jamus ta ce wannan mataki ya yi wuri a gare ta, a cewar Johann Wadephul, ministan harkokin wajen Jamus.
You know that Germany is reluctant to do this
Ya ce kun san Jamus na ɗari-ɗari kan wannan mataki, amma batu ne na lokaci gaskiya, saboda mun dage wajen samar da ƙasar Falasɗinu, amma ana buƙatar lokaci, kuma matakin na buƙatar tattaunawa, musamman ma tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Saboda haka ne a bisa manufa, dukkaninmu mun haɗu don samar da ƙasashe biyu. Ban ga wata ƙasa ta Turai da take da manufa ta daban ba. Lokacin amincewa da ita ce kawai yake rarraba mu, kuma babu shakka wannan ba babbar matsala ba ce.
Is dividing us, and that is not really a big problem.
Sai dai idan gwamnatin Isra'ila ta ci gaba da watsi da shirin samar da ƙasar Falasɗinu, ko Jamus za ta iya dasa ayar tambaya kan ko matsala ce da za ta iya shawo kanta.
Rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana kenan. Ana ci gaba da kafa makarantun koyon yaren ƙasar China a kusan dukkanin ƙasashen Afirka. Daura da al'adunta, ƙasar China tana yaɗa manufofinta na siyasa da faɗaɗa tasirinta na tattalin arziki. Sai dai Afirka ko Afirka na iya ɗaukar matakan kandagarki domin kare kanta? Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazarin manufofin ƙasar na baza komarta a nahiyar Afirka mai ɗimbin al'umma. Ga kuma ƙarin bayani a cikin rahoton.
A yanzu haka dai 'yan Afirka da dama ne suka dukufa wajen koyon harshen na Mandarin ko kuma Chinese. Miradi Chepo na ɗaya daga cikinsu, wadda ke da zama a jamhuriyar Benin, kuma ma'aikaciyar fassara wadda ke aiki da wani kamfanin kasuwanci na ƙasar China.
A gare ta wannan mafarki ne da ya rikide zuwa zahiri. Cikin alfahari, ta shaidawa tashar DW cewar ta hanyar kallon tashoshin talabijin na ƙasar China ta fara koyon yaren a makarantar sakandare. Kuma fatanta shine tafiya ƙasar China da sanin al'adun mutanen can.
C'est de commencer mon rêve par le commerce international en amenant des produits tropicaux béninois en Chine et en ramenant de leurs produits un peu de tout
Burina shine na fara cinikayyar ƙasa da ƙasa ta hanyar ɗaukar kayayyakinmu na yanayin zafi na ƙasar Benin zuwa China, kana in dawo da kayayyakinsu kaɗan zuwa Benin, sannan a hankali kuma zuwa ko'ina a cikin Afirka idan har hakan ya yiwu, da yin cinikayyar ƙasa da ƙasa da su.
au Bénin, partout en Afrique si possible, au Bénin, partout en Afrique si possible, et faire un commerce international.
Saboda sha'awar yaren China, Miradi ta ɗauki tsawon shekaru 3 tana kwasa-kwasai da dama a Confucius, wadda ke zama cibiyar koyar da harshe da al'adu ta gwamnati da aka kafa a shekarar 2004, wadda ke da alaƙa da ma'aikatar ilimi ta ƙasar China, inda gwamnatin ƙasar ke zuba jari sosai wajen faɗaɗa rassanta a duniya. A Afirka kaɗai, da dama daga cikin cibiyoyin Confucius suna ba da darussa, kuma na ɗaya daga cikin hanyoyi da ƙasar ta Sin ke faɗaɗa ikonta cikin dabara a nahiyar ta Afirka. Ba wai kawai a fannin tattalin arziki ba, har ma da al'adu da kuma zamantakewa, musamman ma ta hanyar yaɗuwar koyar da harshen na China. A cewar Simbarashi Gukurume, masanin kimiyyar zamantakewar al'umma kuma malami a jami'ar Sol Plaatje da ke Kimberley a Afirka ta Kudu.
There are some scholars that have started to highlight that,
Ya ce, akwai wasu masana da suka fara bayyana cewa za a iya danganta wasu dalilai da suka haifar da koma bayan dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka da yadda matasa suka rungumi wasu ɗabi'u da ba na dimokuraɗiyya ba a lokacin da suke koyon irin waɗannan tsare-tsare na siyasa. Wataƙila hakan na bayyana dalilin da ya sa a wasu ƙasashen mun ga gwamnatoci sun rufe waɗannan cibiyoyi na China tare da nunar da cewar suna katsalandan a fannin ilimi cikin jami'o'i inda suke koyar da tsarin siyasar ƙasar China.
Maybe authoritarian or non-democratic.
To sai dai bisa dukkan alamu ƙasar ta Sin na cin gajiyar wannan ci gaba domin galibin waɗannan cibiyoyi da sauran ayyukan musayar al'adu na dogaro ne kan yarjejeniyoyi tsakanin gwamnatocin sassan biyu. Wani lokaci kuma suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da yadda ƙasar China ke samun albarkatun Afirka ba tare da ƙayyadewa ba. Ƙasashen duniya da dama dai na da cibiyoyi don inganta harshen su da kuma al'adunsu a ƙetare. Sai dai ba kamar irin na Goethe Institute ta Jamus ba, waɗanda ke da wurare na ƙashin kansu. Cibiyoyi irin su Confucius na China galibi suna cikin jami'o'i ne. Daura da haka, China tana ƙara zuba jari a gidajen kallon fina-finai da kaɗe-kaɗe, da gidajen tarihi, da masana'antun watsa labarai da kuma ɗakunan karatu a wannan nahiya ta Afirka mai ɗimbin al'umma.
Rahoton da Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana kenan, kuma da wannan rahoton ne muka kammala jerin rahotannin da muka tanadar muku a wannan marece. Ana sauraron shirye-shiryen ne da rahotannin daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya sauraron mu ta sauran shafukan sada zumunta ta Facebook da YouTube har da TikTok. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga fagen shirye-shiryenmu farawa da shirinmu na tattalin arziki. Ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraro, barkamu da warhaka. Shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai duba kasuwar kilishi ne a jamhuriyar Nijar, da za mu duba irin ci gaba da aka samu a cikin wannan sana'a, wacce sannu a hankali masu yin ta ke zamanantar da ita da kuma tsabtace ta a bisa taimakon gwamnati da wasu kungiyoyi masu hannu da shuni a ƙasar. Masu sauraro, Gazali Abdu Tasawa ne zai jan akalar shirin na wannan karo daga birnin Yamai. Sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani a cikin cikakken shirin.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasa.
Toma Dalla. Jamhuriyar Nijar na a sahun gaban ƙasashen duniya da suka yi fice wajen sarrafa naman kilishi da kuma ke zama tsaraba da baƙi matafiya musamman da ƙasashen ƙetare suka fi saye a duk lokacin da suka ziyarci ƙasar ta Nijar. Sai dai shekaru da dama jama'a na kokawa ne Dangane da rashin tsabtar muhallin da ake sarrafa kilishin. Wannan ce ta sanya a shekarun baya-bayan nan ƙungiyoyi masu sana'a kilishi a bisa goyon bayan gwamnati da kuma wasu ƙungiyoyi masu hannu da shuni suka dukufa wajen zamanantar da sana'a kilishin a ƙasar ta Nijar ta hanyar gina cibiyoyin sarrafa kilishi na zamani, kamar da yadda Alhaji Saidu Idi, shugaban ƙungiyar masu sana'a kilishi na ƙasar Nijar, ya yi mana ƙarin bayani.
Kaga dai nan da muke nan gidan kilishi na ana cewa Eco Kilishi. Kuma gidan nan akwai shi a Tawa, akwai shi Salewa, akwai shi Madawa, akwai shi Shadakwari cikin region kin Maradi, kuma Maradi gari da Sahu muna nan cikin aiki wanda za a kafa musu kamar irin wannan gida da kake gani. Kamar Zandar akwai santir guda. Za mu samu santir kamar 11 a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma yanzu in ka zo nan ka gani ai a cikin region kin Yamai duka in ka kewaya za ka an samu sabin kyassuka waɗanda cikin su bitire ake gasa kilishi a sa ciki saboda ƙawatarwa da korewa wasu cututtuka da muke tsoron su shahi kilishi a wannan ɓangare. Kuma in ka dubi inda ake lailayawa, wuri ne wanda yake tsaftatacce, an sa bitire, an sa benti, komi da komi yadda kushi ba zai shiga ciki ba. Kuma in ka ga ma'aikatan da ke ciki, kowa ka gan shi a cikin tenikin shi na aiki, kuma a ɗauka a sa cikin soshaji kamar irin wannan gidaje ga su da kake gani, mai busar da kilishi ne. A fara yan kilishi ya bushe sa'an ake gasa shi. Wannan yana aiki da zahir rana, don shi in an ka sa kilishi ciki awa 2 kilishi ya bushe, sai a hirkar da shi waje shi ƙara shan rana. Kaga wannan abubuwa ne da zamani ya kawo.
Ci gaba da aka fara samu a cikin sana'ar sayar da kilishi a ƙasar ta Nijar dai bai tsaya ba ga tsabtace muhallin sarrafa kilishin. A'a, hatta wajen sayar da shi masu sana'ar ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Malam Abdulmumini na ɗaya daga cikin masu sayar da kilishin a birnin Yamai.
To aikin kilishi da ku duba da kai muke ɗauka kilishi duk gidan ga sai na kewaye shi, kuma a kwano, kuma a hili. Yanzu kilishi ma an tsaya wuri ɗaya, shugabannin su fito wuri ɗaya mu kama mu na ɗai mu ba ku horo. In mun ka ba ku horo sun ka ba mu kamar ƙarfin jari kuwa yanzu an bar sai da kilishi a kai bitir gare mu na zamani. Yanzu ana yi kes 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 duk wurin sa kilishi. Kes na bitire shina da madibi, ba ƙura, ba kuda, ba iska. Komi cikin tsafta muke yin shi. Lailai mu cikin tsafta. Shanyan mu cikin tsafta. Naman mu in mun ɗauko cikin tsafta. Cikin lododi muka sa ko iska bai bugun shi. Akwai natural wani mara yaji shine suka ce ma rumuzu. Akwai pimante rouge. Yanzu ma cikin muhim sa takarda yanzu ambalaji gare mu. Akwai ka'idodi, akwai firi, akwai kuɗin shi suna nan rubuce.
Yanzu wannan kamar na ga wato takarda guda ko kuma leda guda nawa kenan?
Muna yi jika biyu, muna yi 300 300, muna yi jika jika, muna 500 500, muna jika biyar biyar, muna goma goma.
Wani sabon tsari da masu sana'a kilishi suka bijiro da shi domin farantawa kwastomomi da rai shine na ba su damar zaɓar nau'o'in kilishin da suke buƙata da kuma sinadaran da suke so a yi amfani da su wajen sarrafa kilishin. A cewar wannan malami da ke sana'ar sayar da kilishin a birnin Yamai.
Ni Omar Yaro mai kilishi wanda aka yi sani da San Buje nan kalle si. To ai kilishi abu ne wanda ake saboda jama'a da dama, kuma daga cikin jama'a ga dama akwai masu buƙatar wani ɓangare wanda bai da romaji, kuma akwai masu buƙatar mai romaji. Hatta kai ma bayan wannan hau in akwai masu buƙatar wanda bai da komi sam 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 akwai nasu. Saboda mi? Saboda abu ne ake yi saboda jama'a kenan, abin da jama'a suke so shi ya kamata a yi musu.
Kamar cikin kayan yaji ko kuma kayan maɗa abin ga na zamani, kamar da mi da mi ake sawa yanzu a ciki na ƙara burga?
Kayan yaji ana sa kayan yaji abubuwa da dama. Ana sa kamar in ka kama da sauka daga su citta kin ga su abin gashi tumatir kin ga sai abin da kake so.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan.
To amma babban sauyi da masu sana'a kilishi a ƙasar ta Nijar suka fi alfahari da shi a cikin wannan sana'a tasu a shekarun baya-bayan nan shine na irin yadda ko baya ga kilishin manyan dabbobi suka fara samar da wasu nau'o'in kilishin na daban. Muhammadu Sani Isufu na daga cikin waɗanda suka kware a fannin sarrafa waɗannan sabbin nau'o'i na kilishi.
Ko menene a cikin sana'a kake samun wani ci gaba da za ka ƙirƙiro wani abu wanda can da ba a sani ba. Yanzu ka ga muna yin kilishin kihi. In mutum yana so sai ya ce a mishi kilishin kihi, amma shi ba mu yin shi mu ajiye shi saboda ba kowa yake son shi ba. Kana zuwa ne in ka ga hoto da muka manna akan muna yin kilishin kihi sai ka ce kana so, ko na zabi, kai har kilishin anta muna yi in mutum yana buƙata. Duk abin da mutum yake so in dai na nau'in kilishi ne na nama ko hanji ko kihi ko Anta duk muna iya mu mutum kilishi da shi. Kuma a maka tsomi irin wanda kake so. To kuma ana yin irin na masu irin rashin lafiya haka wanda ba a sama irin kayan yaji haka wanda ya saba ma dokoki, wanda dama likitoci sun ba su sun ce ga su ci irin wannan magi ko duk muna yin irin shi.
Sai dai Malam Suleiman Abubakar, ɗaya daga cikin masu ci gaba da sana'ar kilishi a gargajiyance, ya ce su kansu ma ba a bar su a baya ba wajen kawo sauyi a cikin tafiyar da aikin nasu.
Lallai yanzu kan mun samu ci gaba a kullum gwargwadon hali tsafta. Za mu share wurin da muke aiki, za mu wanke tabulluka, za mu wurin shanya, za mu sawa gidan sange wadda ba za su haushi ba. Wurin gashin shi za mu wanke waya a komi da komi dai gwargwadon hali a ta ɓangaren tsafta komi sai mun sa ruwa mun wanke. Eh, ka san ita harka idan ya zamanto ta jama'a ce, a gane cewa akwai wani abu wanda ke hawa mai bata abu. Idan shi ɗan adam yana da tunani, to shi na iya cewa abin ga bari in yi mai wani matakin ɗaukar matakin da ya kamata in kare abina.
Zaka dai baya ga ficen da mahautan Nijar suka yi a fannin sarrafa kilishi, suna masu alfaharin yin nasarar yada wannan sana'a tasu a mafi yawancin ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Afirka ta Yamma. A cewar wannan malami ɗaya daga cikin masu sana'ar kilishi a ƙasar ta Nijar.
Sunana dai Kadiri Idi. Duk inda ake kilishi babu inda yake da kilishin da ya kai na Nijar. Saboda ko sauran ƙasashe da suke kilishi mahi yawa ya hanka an ce bincika za a yi 'yan Nijar. Kamar irin su Mali, Kamaru, Nijeriya duka. Duka dai sauran ƙasashen ga makusantanmu dukkan mahi yawan su 'yan Nijar ne suke yin kilishi. Saboda kilishi babu abin da yake so sai a ce rana ta bushe shi. Duk wani abu da zai bushe kilishi in ba rana ta ba bai kai ga wanda rana ta bushe.
Kuma wancan ƙasashen ba su da rana kamar tamu.
Ba su da rana kauta mu mana, suna da yawan ruwa.
A kowace rana dai tarin kwastomomi ne 'yan ƙasa da ma baƙi ke zuwa a manyan cibiyoyin sayar da kilishin na birnin Yamai domin saya. Kuma na yi ga makatari da wasu daga cikinsu, sun kuma bayyana mana ra'ayinsu dangane da irin ci gaban da suke ganin an samu a fannin sana'ar kilishin a ƙasar ta Nijar.
Yanzu gaskiya ga sai da kilishin nan masu kilishi sun ci gaba, saboda mu yanzu kaga sai na baki na suka zo muna son mu kama musu saye. Yanzu kaga war sun kai kilishi ba kamar wanda aka sai na da ba cikin kwano ga hili buɗe, inda kawai kwano kuda da wani abubuwa da su a taɓin shi. Yanzu kuna ganin sun yi kama suna sa cikin vitar na suna sa cikin hulare inda kama wasu kuda wasu abubuwa ba su kai a gare shi. Kenan tsabta aikin nan da an kai nasu, ka gani duk kowa mai shakka daga lahiyar jikin shi ga sayan a kilishin yanzu kaga zai ba shi kama natsuwa da abin ga bisa gare shi na saye.
A vraiment gaskiya kilishin gaskiya ba magana kan shi. Vraiment yana da daɗi gaskiya, kuma akwai tsafta a wajajen su gaskiya. Tunda kun gani kura ba ta shiga ciki. Tunda cikin kes ne akwai tute vitre yanzu ga. Shi ke bani courage vraiment gaskiya, tun aeroport nake wutowa yanzu in sai kilishi. Na zo na sai ne wanda zan ci da wanda zan kai kuma gidana. Na sai na 2000.
Ta bakin wasu daga cikin kwastomomin kilishi kenan a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, a nan ne shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai sa aya. A madadin kowa da kowa na nan sashen Hausa na DW, naku Gazali Abdu Tasawa da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
To madalla, an gaishe da Gazali da Abdu Tasawa da ya hidima haɗa mana wannan shiri. Yanzu kuma lokaci ne na shirin mu na gaba na siyasa, a yi sauraro lafiya.
DW Duniya mai yayi.
To ma sauraro, shirin na yau zai mayar da hankali ne kan dambarwar zaɓen ƙasar Cote d'Ivoire na 2025, inda shugaba Alassane Ouattara ke neman wa'adin mulki na huɗu bayan ya kawar da duk wasu jigajigan 'yan adawa da ka iya kawo masa cikas a ƙoƙarinsa na yin tazarce. Muhammad Tijani Hassan ne jaye da akalar shirin na yau, sai a gyara zama a biyo mu sau da ƙafa.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Yau na zo dan na wake shiri na siyasa. Siyasa. Allahu ka ban basira na wake shiri na siyasa. Siyasa. Shiri ne dan ci gaban mu ga duka al'ummar ƙasata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Toma Dalla.
A ranar 25 ga watan Oktoba na wannan shekara ne 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ke kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa a tsakanin 'yan takara biyar da za su fafata da juna, ciki har da shugaba mai ci Alassane Ouattara da ke neman wa'adin mulki na huɗu. Sai dai wannan zaɓe zai gudana ne cikin yanayi na yin watsi da takardun takarar manyan 'yan adawa da suka haɗa da tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da tsohon firaminista Guillaume Soro da tsaffin ministoci Tidjane Thiam da Charles Blé Goudé da kuma Pascal Affi N'Guessan. 'Yan takara biyar kaɗai ne Majalisar Koli ta Cote d'Ivoire ta amince da takardunsu daga cikin 'yan siyasa 65 da suka nuna sha'awar neman kujerar mulki. Abokan hamayyar da za su fafata da Ouattara da ke kan madafun iko tun a 2011 sun haɗa da Jean-Louis Billon da Simone Ehivet Gbagbo da Awa Don Melon da kuma Henriette Lagou. Sai dai tun kafin alala wasu masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Gambo Alhaji Sani, malami a Jami'ar André Salifou ta birnin Zinder, na kallon wannan zaɓe na Cote d'Ivoire a matsayin jirwaye mai kama da wanka.
Ana iya cewa an san macito kafin yamma ta ƙare, tunda ba wani ba za a yi sabon lale ba. Shugaban ƙasa mai ci yana takara kuma a gaban adawa da take rabuwar kawuna. Tabbacin rabuwar kawunan adawa da ya kasance duk wanda suka nemi takarar nan su yi takara da Watara, in ku dubo su wasu shiga-shigan wanda ba samu damar tsaya takarar nan ba, duk sun huto daga cikin jam'iyya guda. Musamman ku ɗauki shi Gbagbo, da shi ne madugun FPI, a cikin shi yau ya raba gari da tsohon hannun daman shi Charles Blé Goudé, ya raba gari da matarsa, ya raba gari da firaministansa Affi N'Guessan. Kenan da wargazuwar kan 'yan adawa da tsaya takarar shugaban ƙasa mai ci da rashin kasancewa irin su Gbagbo, irin su Tidjane Thiam, shi zama to san bace zaɓen nan tuntuni an san macito kahimiyar ma ta ƙare.
An dai daɗe ana hasashen cewa ko Alassane Ouattara mai shekaru 83 a duniya zai haƙura da gadon mulki bayan share shekaru 15 yana jan ragamar Cote d'Ivoire, kafin ya fito shi da kansa a ƙarshen watan Yuli na wannan shekara ya sanar da cewa zai tsaya takara domin yin tazarce. Shugaban da wasu ke ganin yana da kusanci da ƙasashen yammacin duniya, musamman ma Faransa, ya kafa hujja da cewa zai yi takara ne domin ɗorawa akan ayyukan da ya fara na dawo da ƙasar da ke yammacin Afirka cikin hayyacinta, musamman ma kawar da barazanar tsaro da kuma uwa uba farfaɗo da tattalin arziki da ke tangal-tangal.
Après mûre réflexion, je vous annonce que j'ai décidé d'être candidat.
Bayan dogon nazari, ina sanar da ku cewa na yanke shawarar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Oktoba na 2025. Na tsaya takara ne saboda kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya bani damar sake yin wani takarar wa'adin mulki, sannan kuma ina cikin ƙoshin lafiya domin yin hakan. Na sake tsayawa takara saboda ƙasarmu na fuskantar barazanar tsaro da ta tattalin arziki marar misali, kuma tafiyar da waɗannan muhimman al'amura na buƙatar gogewa da ƙwarewa.
Dont la gestion exige de l'expérience.
Ko da shike wasu na kallon matakin na Alassane Ouattara a matsayin yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya da kuma neman dawama kan madafun iko. Amma al'umma a Cote d'Ivoire sun aminta da manufofinsa na tafiyar da lamura, musamman haɓaka da tattalin arzikin ƙasar ya samu ta kashi 6% a ƙarƙashin mulkinsa. Baya ma dai ga haka, shugaban ya yi amfani da makamin da ke hannunsa domin saka rudani a tsakanin 'yan adawa, lamarin da ya haddasa rarrabuwar kawunansu a maimakon cirewa guri guda domin ƙalubalantarsa. Wannan nema a cewar Dr. Gambo Alhaji Sani, shugaba Watara ya yi rigakafin duk wani rikici da ka iya tasowa a ƙasar makamancin rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen 2010 wanda ya laƙuma ɗimbin rayukan jama'a tare da dasawa Cote d'Ivoire babban tabo.
Ba za mu ce a'a ba a isa daga gida ba, amma ba mu da ƙarfin gwiwa. Me rashin ƙarfin gwiwar mu inda ƙarshen zai iya kasancewa lokacin da aka ce irin sa Gbagbo, irin su Tidjane Thiam ba su yin takara, kuma kaga ɗan yi kace na ce ga ɗan lokaci kaɗan, amma yanzu tuntuni ƙurar ta lafa. Kenan wannan samu da ya yi aiki na ƙasa na raba kawunan 'yan adawa, kuma ba za a iya hallo mance abu shi ma yana muhimmanci. Ko ka ƙi zomo, kamata ka ce zomon nan ya iya gudu. Ƙasar Cote d'Ivoire ba ƙasa bace ta jiya, ƙasa ce wanda Watara ya farfaɗo ta, ya gina ta. Kenan da abubuwan da ya na ayyuka kyawawa da kuma rabuwar kawunan da su 'yan adawa da suka yi, shi ke sa muke ganin ba lalle ba ne ba abin da ake zato na.
Rikita ya sake barkewa kamar da ya barke a shekaran baya.
Jama'a ku biyo ni na rera don kowa ya gane siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk ƙasa ta. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Duk da dai wannan dambarwa da aka shiga a Cote d'Ivoire, a karan farko an samu sauyi a dimokuraɗiyyar ƙasar, inda biyu daga cikin 'yan takara guda biyar da za su fafata a zaɓen ranar 25 ga watan Oktoban mata ne, da suka hada da Simone Ehivet Gbagbo, shugabar jam'iyyar MGC, da Henriette Lagou Adjoua da ke jagorantar haɗakar RPC. Ita dai Simone Gbagbo ta kasance uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo daga shekarar 2000 zuwa 2011, sannan kuma tana da ƙarfin faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar. Haka zalika ta yi gwagwarmaya a ƙungiyoyin ƙwadago da na siyasa da dama kafin ta zama mataimakiyar shugaban majalisar dokoki kuma mai bawa tsohon mai gidanta shawara a lokacin da yake kan gadon mulki. 'Yar takarar mai shekaru 76 a duniya ta ce za ta ba da fifiko ne kan dawo da kimar dimokuraɗiyya da a halin yanzu ke da rauni a Cote d'Ivoire.
Le combat pour la démocratie demeure.
Mun rungumi dimokuraɗiyya, amma har yanzu muna ci gaba da fafutuka don tabbatar da ita. Mun yi gwagwarmaya domin samarwa yankuna 'yancin cin gashin kai, amma har yanzu da sauran aiki. Abu na uku da ke ci min tuwo a ƙwarya shi ne batun kiwon lafiya da tsaro da rayuwar ma'aikata bayan ritaya. Za mu yi aiki tuƙuru domin yi wa tsarin ilimi gyaran fuska.
Que l'école soit complètement réformée.
To sai dai Simone Gbagbo da ake wa lakabi da mace mai takalmin ƙarfe ta taɓa faɗawa komar kotu inda aka yanke mata hukuncin ɗauri na shekaru 20 a gidan kaso saboda rawar da ta taka a rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen 2010 kafin a yi mata ahuwa a shekarar 2018. Wannan dalili ne ma ya sa batun haɗin kan 'yan Cote d'Ivoire ke zama ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da Simone Gbagbo ta ce za ta kuma baiwa fifiko.
La priorité, c'est de lancer un dialogue national.
Babban abin da zan ba fifiko shine ƙaddamar da tattaunawa a tsakanin al'ummar Cote d'Ivoire, saboda abu ne da ke ciwa da dama tuwo a ƙwarya. Ya zama wajibi a baiwa 'yan Cote d'Ivoire wannan dama.
Ita kuwa Henriette Lagou Adjoua ta kasance ministar kula da harkokin mata ta Cote d'Ivoire a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, kuma wannan na zama karo na biyu da take tsayawa takarar neman kujerar mulki. Sai dai a wannan karo 'yar siyasar mai shekaru 66 a duniya ta tsaya takara ne a ƙarƙashin inuwar haɗakar jam'iyyu masu fafutukar zaman lafiya da ake wa lakabi da GPP, kuma a faɗarta tsarinta ya ta'allaka ne akan mata takwarorinta.
Il y a l'autonomisation de la femme.
Akwai batun ƙarfafawa mata gwiwa domin tsayuwa da ƙafafunsu da kuma daidaiton jinsi. A yanzu haka muna da doka da ta tanadi ware kashi 30 na muƙaman siyasa da naɗe-naɗe ga mata, amma har yanzu babu biyan buƙata.
Duk da dai waɗannan 'yan takara mata Simone Gbagbo da Henriette Lagou Adjoua na sa ran samun ƙuri'un magoya bayan Laurent Gbagbo da na Pascal Affi N'Guessan da kuma na Tidjane Thiam da aka yi watsi da takardunsu, har ma da na waɗanda suka yi wa jam'iyyar shugaba Alassane Ouattara tawaye. To amma wasu na musu kallon 'yan abu yarima a sha kiɗa. To ma sauraro, a nan ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin a madadin 'yan uwa abokan aiki. Muhammad Tijjani Hassan nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Bonn.
Mu dai mun gode wa Allah ga wanga shiri 'yan ƙasata.
To madalla, an gaishe ka Muhammad Tijjani Hassan da kai hidimar haɗa wannan shiri. Ya kuma yanzu kai tsaye muna tare da Abdulrahim Hassan domin ya wato kalato mana ra'ayoyin masu sauraron mu dangane da rahotannin da muka watsa masu. Kamar Malam Abdulrahim, barka da zuwa.
Yawwa, to muna yi wa masu bibiyar mu fatan alkhairi, kuma tunda babu lokaci na ga kai tsaye za mu je ga sakonnin nasu. Kuma farko na fara arba ne da saƙon Ali Bako daga Jos a tarayyar Najeriya da Lawali garin Madaka. Suka ce wannan ikirari da gwamnatin Najeriya ta na kashe kuɗaɗe masu tarin yara suka kai miliyan 330 kuma kusan sama da kaso 70 a yankin Najeriya a arewacin Najeriya domin rage talauci ba gaskiya ba ne. An ce da kare ana biki a gidan ku ce mu gani a ƙasa, in ji shi.
Na'am.
Ashabu Abubakar Marina, idan na kira sunan nashi daidai, ya ce duk labaran da rahotannin sun ja hankalinsa, fatan Allah ya kawo mana mafita. Sako Daga gare shi kenan. Suleiman Yusuf Tesowa daga Nijar ya ce yana tare da mu 100%.
Na'am.
Abdu Baban Bilal Montok shi ma idan na kira sunan shi daidai ɗin ya ce wato rushe shagunan 'yan kasuwa da babbar da'irar birnin Tawa ta yi bai ji daɗinsa ba, saboda wannan matakin zai jefa al'umma a cikin ƙarin talauci da ake fama. Ibrahim Ado daga garin Hawan Dawaki a jamhuriyar Nijar ɗin a can Maraɗi ya ce wato rushe shaguna da gwamnatin mai mulki a ƙasar ta Nijar bai zo musu da mamaki ba, duba da yadda al'umma ke gine-gine ba bisa ka'ida ba. Fatan mu dai Allah ya sa ana kimanta adalci.
Na'am.
Wannan saƙo na cewa wannan canza ra'ayi da Jamus ta akan Isra'ila, mu dai kawai abin da muke fata shine yadda za a samu zaman lafiya da wamammiya, in ji Mamman Shazali Mai ne Soroa. Umar Ari Badai Abadam ya ce ci gaba da kafa makarantun koyon yaren Sin a kusan dukkanin ƙasashen Afirka hakan abu ne mai kyau, da fatan Allah ya sa wannan yunkuri kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am.
Samaila AG Nas Malam Fatori ya ce babbar da'irar birnin Tawa to sai dai a biya diyar rushe shagunan 'yan kasuwan nan, amma shawara muka bayar ba wai umarni ba kaji.
Na'am.
Sani mai lange-lange ya wuri Yalwa ya ce muna yi wa malamai a Zindar ta ƙasar Nijar fatan samun kyakkyawar fahimtar juna da mahukuntan ƙasar saboda halin da ake ciki kaji.
Na'am, to Malam Abdulrahim, ina ga anan zan dakatar da kai domin ga Abdullahi Mamman Ahmadu can ya shirya, za mu je gare shi domin ya kama na labaran duniya zagaye na biyu.
DW labarun duniya.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza na da wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 a wannan mako domin ba shi cikakkiyar amsa kan matakin da za ta ɗauka game da daftarin da ya gabatar na shirin tsagaita wuta a Gaza. Amma kuma sai dai shugaban na Amurka ya yi barazanar abin da ka iya biyowa baya idan har ƙungiyar bata amince ga sabon daftarin ba, wanda nan take tanadi tsagaita buɗe wuta da wasu muhimman fannoni, ciki har da shigar da kayayyakin agaji a yankin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shirye take da ta shigar da kayayyakin jin kai a yankin Gaza idan har daftarin da shugaba Donald Trump ya gabatar wa Hamas da Isra'ila ya soma aiki. Sabon daftarin mai tanadin cewar za a shigar da kayayyakin jin kai nan take a yankin Gaza da zarar ɓangarorin biyu sun yi na'am da yarjejeniyar. Kana kuma za a yi shirin ne a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji irin su Red Cross. A watan jiya ma dai sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ɓarkewar yunwa a sassan Gaza, tana mai cewa Isra'ila ta ki buɗe duk wata kafa da za ta sa shigar da kayayyakin agaji ga mabukata, musamman ma mata da ƙananan yara. An tsinci gawar jakadan Afirka ta Kudu a Faransa, Nathi Mthethwa, a kusa da wani otal da ke birnin Paris a wannan Talata. Ofishin mai gabatar da ƙara a birnin Paris ya sanar da cewa za a gudanar da bincike bayan samun gawar, wacce ta daga farko mai ɗakinsa da sanar da cewa ta jima ba ta ji ɗuriyar mijinta ba. Ana hasashen wato mamacin ya sako kansa ne daga otal ɗin mai hawa 12, kana an ga yadda aka ɓalle tagar ɗakin otal ɗin da ya kama daga bisani, amma kuma ya zuwa yanzu bincike ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Wata kotu ta musamman a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila hukuncin ɗaurin rai da rai a wannan Talata. An yanke hukuncin ga Joseph Kabila ne ba tare da ya halarci zaman kotun ba, kazalika ba tare da ma hukumomi sun ce uffan game da inda yake a halin yanzu ba. Ana zargin Mr. Kabila da ya mulki ƙasar ta Congo daga shekarar 2001 zuwa 2019 da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar haddasa wa ƙasar hatsaniya ta 'yan tawaye. Kabila mai shekaru 54 a duniya ya jima ba tare da jin ɗuriyarsa ba, amma kuma sai a baya-bayan nan da aka hango shi a wani yanki na gabashin Congo, yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Mu'awiya.
Gaishe ka, an gaishe ka Abdullahi Mamman Ahmadu da labaran duniya. Masu sauraro, ga baki ɗaya da haka shirin na wannan marici ya kammala. Yanzu a madadin Abdullahi Mamman Ahmadu ɗin da ya fassara kuma ya karanto mana labaran duniya, Abdulrahim Hassan shine ya karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka rubuto. Abdulrahman Hassan shine editan da ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi.
Birita Guruna da kuma Claudia su ne suka kula da ɓangaren sauti da na'ura. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da na gabatar daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus nake cewa mu kasance lafiya sai gobe da safe ƙarfe 7:30 agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya kai mu.